Rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau zan nuna muku wani sabon salo da aka fito da shi na hanyar damfarar mutane, sannan kuma zan nuna muku hanyar magance wannan matsalar. To amma kafin nuna muku wannan matsaloli da kuma hanyar magancewar, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyon ita ce Techy Abba. Wannan ba sabuwar channel ba ce, tsohuwar channel ce wanda kusan tare muka fara yin abubuwan irin wannan bidiyon na tech da shi. Techy Abba yana yin wasu abubuwa da yawa da bana yi a channel ita. Misali, a tashar Techy Abba yana koyar da ko kuma yana kawo review akan wayoyi, ma'ana yanzu an saki sabuwar waya, zai gaya maka me wannan wayar ta kunsa, me wannan wayar za ta iya yi, sannan kuma zai iya gaya maka kan cewa wannan wayar tana da kyau ko wannan wayar ba ta da kyau. Zai nuna maka kyamara, bambanci tsakanin waya da waya, sannan yana yin bidiyo da yawa akan irin su iPhone, sannan da dai sauran wayoyi da yawa dai. Idan kana son ƙarin bayani akan kowace waya da aka saki a faɗin duniyar nan, sabuwa ce ko jiya ce, idan ka shiga wannan channel ɗin ta Techy Abba za ka same shi. Sannan kuma yana koyar da bidiyo irin na tech irin namu shi ma duka akan channel ɗin tasa. Sannan bayan nan na ga ya fara yin bidiyo akan harkar cryptocurrency, wanda a yanzu na san ni ban fara koyarwa ba, gashi a channel ɗin Techy Abba ya fara koyarwa. To da Allah idan ku shiga wannan channel ɗin ta Techy Abba kamar yadda kuke gani, muna roƙon alfarma da Allah ku danna masa subscribe, sannan kuma ku danna masa ƙararrawar sanarwa, yadda duk lokacin da yake sababbin shirye-shiryensa za ku dinga gani. Wannan channel ɗin tana da matuƙar amfani. Abubuwan da yake koyarwa bana ji a arewaci ko kuma a irin wayannan mutanen namu da suke harkar tech ɗin nan akwai wanda yake koyar da irin abubuwan da Techy Abba yake koyarwa. To zan sa muku wannan link ɗin wannan tashar a description, da Allah ku je ku danna masa subscribe, sannan kuma zan sa muku a comment na farko, ku danna akai, da Allah ku taimaka ku danna masa subscribe. To mu shiga danna faɗa muku wannan matsalolin da hanyoyi kuma na damfara da ake yi da kuma hanyoyin magance su. Menene wannan hanyoyin na damfara? So da dama a baya na koyar da bidiyo nake magana kan cewa wasu daga cikinmu suna amfani da lambobin waya a matsayin password ɗinsu na Facebook. To wata hanya da yanzu aka fito da shi ta damfara shine zaka ga za a zo a ɗauke maka Facebook ɗinka. Idan aka ɗauke maka Facebook saboda ka yi amfani da lambar waya ko kuma sunan da ka yi amfani da shi mara ƙwari ne, ma'ana bai da tsaro wannan password ɗin da ka yi amfani da shi, password ɗin da ka yi amfani da shi a wannan Facebook ɗin naka. To idan wayannan masu damfarar nan masu sace account ɗin nan na Facebook suka sace maka, to akwai email ɗinka da yake ciki, sai kaga sun ɗauki email ɗin naka sun gwada password ɗin da yake kan Facebook ɗin naka, kuma sai kaga Allah ya ba su sa'a sun samu nasara sun shiga cikin Gmail ɗinka sun ɗauke maka shi. To kuskuren da mutane suke yi har a gobe, har yanzu ma dai ana yin wannan kuskuren, dan a satin nan ma akwai wanda aka yi masa irin wannan abun. Wai mutum sai ya saka password ɗin Facebook ɗinsa shine password ɗin email ɗinsa shine password ɗin Instagram ɗinsa, duka password guda iri ɗaya. To ku tsaya ku tunanin wani abu, idan mutumin da ya sace maka Facebook ɗinka ya zo ya tabbatar da kan cewa password ɗinka shine na email ɗinka shine na Instagram ɗinka, da ya ɗauke maka Facebook ɗin zai je kuma ya fara bibiyar wannan email ɗin naka ya ɗauke maka, wataƙila @gmail.com ne ko @yahoo.com ko @hotmail. Da ya je sai ya ɗauki wannan password ɗin da ya amfani da shi wajen sace maka Facebook sai ya je ya gwada shi akan email ɗinka, saboda mai yawanci wayanda suke amfani da lambar waya a matsayin password su suke fama da wannan matsalar. Idan ya ɗauki email ɗinka na Facebook da ya sace ya gwada lambar waya a matsayin password ɗin, sai ya je ya saka akan email ɗinka na haka kan sirrin kamar Gmail, tunda mutane sun fi amfani da Gmail, sai ya je ya saka. Idan ya je ya saka akan Gmail ɗinka, kaga yana samun dama da Instagram ɗinka da duk wani abun kama dai da ka sani, ko da bai da password ɗin Instagram, wannan email ɗin da ya samu kusan shine gurin da idan ko da an sace abu daga ƙarshe idan an turo za a ce za a turo code, za a sa shi akan email ɗin nan, kuma yana da email ɗin zai ɗauka zai sace maka. Kamar ni yanzu misali, kaga idan ka ɗauki email ɗina ka ɗauki password ɗina, abubuwan banki na da komai da komai suna kan email ɗin nan, ko applications ina na bankin, ko kuma shi kansa misali email ɗina na channel ɗin nan na YouTube channel misali, ka ɗauke shi ka samu access da email ɗina, da dai duk wasu abubuwa da duk wani abu da na buɗe na online yawanci ina amfani da email ɗina. To ya za a yi misali idan mutum ya sace maka password ɗinka na Facebook, ka dakatar da shi wajen sace maka email ɗinka, ko kuma ya samu dama wajen shiga wasu abubuwan ka na banki, ya samu hanyar da zai iya satan maka kuɗi. Kamar yadda idan kuka duba da akwai irin applications da za ku ga na banki ne amma online ne, kamar irin su akwai irin su Kuda Bank, kusan ma dai yawancin bankuna sun koma online, za a gansu da email suke amfani da password. To ya za ka dakatar da wannan abun? Shawara ta farko ita ce, idan ya zama mutum ya ɗauke maka Facebook ɗinka, password ɗinka da Facebook a matsayin lambar waya, to kar ka sake ka ƙara maimaita wannan kuskuren, ka je ka buɗe email ɗinka, password ɗin Facebook ɗinka ya bambanta da password ɗin email ɗinka, password ɗin email ɗinka ya bambanta da password ɗin Instagram ɗinka, password ɗin komai dai ya zama na ka bambanta su, amma me ya zama na ka haddace su. Saboda idan ya kasance muna amfani da password ɗaya a matsayin duk wani abun mu na rijista a online, Idan aka sace mana wannan email din namu, to duka za a samu a ce an yi accessing wa'annan abubuwan namu. To ya zama na kan cewa kar ya zama na kana yin amfani da password guda ɗaya. Sannan a shawarce, idan kaga kana amfani da password ma a wayarka, misali ka yi amfani da password ɗinka, bayan irin wata 6 ya kamata ka ɗan dinka ɗan caccanjawa kana ƙara, saboda me? Ko da yaushe a duk lokacin da kake so ka kare kanka, wasu kuma suna nan suna bibiyar ka. To wannan kuskuren da mutane suke, da Allah a hankalta. Sannan bayan nan idan suka ɗauke maka Facebook ɗinka ko kuma suka ɗauke maka wani abin naka, za ka ga sun biyo ka. Idan suka biyo ka a lambar da suka gani a cikin Facebook ɗin, sai su ce maka nawa za ka biya su su dawo maka da wannan abubuwan. A satin nan akwai wanda na gani wannan abin ya faru da shi, an ɗauke masa Facebook ɗinsa saboda mai an shiga cikin email ɗinsa, har email ɗinsa an ɗauke. Sai suka ce masa sai ya ba su ₦2,000 sannan za su buɗe masa wannan Facebook ɗin nasa. Sai da ya tura musu ₦2,000 a account number ɗinsu, sannan suka turo masa wannan Facebook ɗin nasa bayan sun sace. To ya zama na kan cewa mutane, da Allah ku dinga kula wajen saka password. Kar ku dinga saka password ɗinku na Facebook ko na Instagram da komai ya zama na iri ɗaya. Sannan kuma idan ya zama na kana da email kamar guda uku ko huɗu, to ya zama na kan cewa rijistar ka na abubuwa daban-daban, ya zama na kan cewa ka yi rijista da wannan daban-daban daban email ɗin. Kai ya zama na email ɗaya watakila shi kake rijistar komai akai, ana iya samun matsala na idan aka sace wannan email ɗin an samu damar shiga duka wayannan abubuwan naka. To ina fatan wannan wayarwar da mutane kan ɗin da na yi ta isa saƙon da nake so na kai. Sannan kuma da Allah ina roƙon alfarma kamar tashar da na yi talla, da Allah ku taimaka, kamar yadda na faɗa zan samu ku link ɗinta a description. Da Allah ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Mu ma idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu, da Allah ina roƙon alfarma ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa, yanzu zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Na gode.